Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A masoyan mu, fatan kowa yana lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Yau insha Allah a cikin wannan sabon fim namu za mu kawo muku fim mai suna Rashin Amana, fassarar Sultan, kuma full ne inda ne insha Allah a wannan sabon bidiyo namu. To kamar yadda kusan dai kamar wannan YouTube ɗin namu muna kawo muku fina-finan Indiya Hausa sababbi ingantattu wanda muke kawo muku a wannan shafi namu. To insha Allah a yau ma mun kawo muku Rashin Amana. To idan ka bi mu daga farkon bidiyo zuwa ƙarshe, na tabbata da cewa za ka iya yin kallo ba tare da ka sha wata matsala ba. Yauwa, idan ka shigo cikin bidiyon za ka iske nan da makullin sirri. To makullin sirrin ɗin za a ba da shi nan ɗan gaba kaɗan. Idan ka ɗan yi kallon wannan bidiyon na minti 2 zuwa 3, za ka iske akwai inda aka ba da makullin sirrin da za ka yi amfani da shi domin ka buɗe bidiyon ba tare da ka samu wata matsala ba. Yauwa, misali idan muka buɗe kan YouTube ɗin namu, gashi kamar haka, za mu shiga cikin YouTube ɗin namu domin mu nuna muku da ake yi. Yauwa, idan ka buɗe a YouTube ɗinka, gashi kamar wannan wuri, za ka iske ya kawo maka wannan fuska. To idan ya kawo maka wannan fuska, idan kana tsaka kallon bidiyon za ka yi amfani da me? Za ka yi amfani da sunan bidiyo. To amma kamin mu wuce wani wuri, idan baka yi subscribe ba, ka daure ka jure ka mana subscribe, sannan ka mana liking ɗin bidiyo, sannan ka mana partage, ma'ana share zuwa wasu 'yan uwa da ba su taɓa kalla ba domin su ma su yi kallo. Sannan idan kana son ka buɗe, za ka shiga gun description. Idan kana da tambaya, ka ajiye ta kan comment, insha Allah mu kuma idan muka duba za mu baka amsa insha Allah a wannan comment. Sai ka danna, gashi kamar haka. Yauwa, kana buɗewa gashi zai buɗe maka wannan fuska. Idan ya buɗe maka wannan fuska, za ka zo ka iske akwai link ɗin da aka ajiye kan description. Misali za ka shiga cikin link ɗin da ka iske kan description, zai kai ka kai tsaye zuwa wannan website. To idan ya buɗe maka cikin website ɗin, gashi nan zai buɗe mana, za mu ɗan jira shi ɗan lokaci kaɗan domin ya buɗe. Yauwa, idan ya buɗe maka cikin wannan website ɗin, idan ka accept, za ka iske ya kawo maka wannan photo da kuma sunan bidiyo, gashi nan Rashin Amana. Sannan nan zai kawo maka alamar wurin searching, ma'ana kana yin searching wani fim da kake buƙata domin ka gani idan akwai shi cikin shafin namu. Yauwa, idan ka yo ƙasa duka, za ka zo ka iske nan ga ka saka wani alamar télécharger wada kuma downloading. To idan ka shiga gun ɗaya dai abu ɗaya suke ɗauke da shi, zai tambaye ka makullin sirri. To yauwa, kamin mu faɗa muku wannan makullin sirrin ɗin bidiyo, muna muku sanarwa na cewa mun buɗe sabon group WhatsApp a India wanda ake saka India Hausa sababbi ingantattu a ciki, wanda ba kwa samun su akan YouTube da kuma waƴansu application. Insha Allah muna fidda su a kamar kullum, muna fidda fina-finai a cikin sa kuma ingantattu kuma full. Yauwa, za mu ajiye maka lambobin da za ka ɗauka domin ka yi magana kan WhatsApp, domin ka ji ƙarin bayani kuma a saka ka akan group ɗin. Yauwa, idan ka saka nan ga makullin sirri shine za ka saka amana. Idan ka saka amana, gashi kamar haka, kana saka amana sai ka danna alamar OK, kana yin OK kawai zai buɗe ma. Yauwa, idan ya buɗe maka, zai kawo maka wannan photo na gaba, zai kawo maka kuma alamar downloading. Wannan wuri za ka danna wannan alamar downloading, kai tsaye zai buɗe maka ne, zai kawo maka email ɗin da ke kan wayarka domin ka yi amfani da shi. Idan ya kawo maka wannan wuri, za ka ɗauki email ɗin da ka ga dama domin ka buɗe. Kana buɗewa zai kawo ka cikin drive ɗinka. Idan ya kawo ka kan drive ɗinka, zai baka damar da za ka iya yin downloading da kuma damar da za ka iya yin kallo, duk kai tsaye zai baka su. To idan ya kawo maka wannan wuri, za ka iske ya kawo ɗigo-ɗigo guda uku, zai kawo maka a hannunka na dama. Idan ka danna su, zai buɗe maka wani page, wani page da yake ɗauke da alamar wani mashi da ke kallon ƙasa. To idan ka danna mashin ɗin, ma'ana shine gun saukewa, zai sauka wayarka kai tsaye. Idan kuma kana buƙatar kai kallo ba tare da ka yi downloading ba, za ka iya playing a nan domin kai kallo kai tsaye. To a nan muka kawo muku ƙarshen wannan fim mai suna Rashin Amana, sai wani fim da Allah ya haɗa mu. Ina muku fata alkhairi. Sannan kuma akwai wanda suke min tambaya dangane da Mugun Dawa, insha Allah to Mugun Dawa a yau dai ba mu yi shi ba, amma insha Allah dai gobe za mu fitar muku da shi.